Assalamu alaikum. To alhamdulillahi, barkanku da watan Ramadan. Ina yi wa kowa fata alkhairi. Allah sa mu damu da albarkan da ke cikin wannan wata ɗin. Allah kuma ya karɓi ibadunmu. So za mu nuna mutane yadda mutum zai je duba wallet nashi na wato ainihin Bitcoin BX. An turo maka coins, yadda mutum zai checking balance nashi shine za mu nuna mutane. A kasan bidiyon nan zan saka contract address wadda mutum zai yi amfani da shi. So in ka zo ka shigo cikin Bitcoin BX naka, duk wanda aka masa transfer nashi za su ga, zai ga nashi kamar haka: "Bitcoin BX was transferred to your wallet. View on chain balance." So in mutum yana son ya je ga bayanan transaction ɗin da aka yi, mutum shine zai duba nan. Nan balance ɗin da suka tura mana ne. Nan kuma inda za mu je mu gani balance ɗin da suka tura mana da kuma wallet address namu. Sannan za su ƙara sake mana coins sai August, on 10 August, wato ainihin sai watan August za su sake mana coins. Yanzu duk wanda aka sake masa coins yanzu ba za a ƙara sake masa coins ba sai 10 August tukunna. So abinda mutum zai danna wannan view on chain balance nan. Mutum in ya danna zai kawo shi page. Wannan pejin, to kasan wannan pejin da kuka gani, kasan pejin nan ne. In ya zo ta saman nan, mutum sai ya scroll nashi up, zai kawo shi nan wurin. To anan mutum zai ga balance nashi na adadin abin da suka sake masa, 40% nashi. Wannan kuma wallet address namu na MetaMask ne. Kowa sai ya duba ya gani wallet address nashi na MetaMask ne wanda ya connecting a wancan video da muka yi. Nan kuma balance namu ne. So abin da ya sauran mutum kawai zai shine sai ya tafi ya je cikin MetaMask nashi, je duba ya ga shin sun turo masa coins in ko ba su turo masa ba. Tunda anan gashi nan sun riga sun tuna maka cewa sun tura maka coins naka ta wato ainihin ta wa MetaMask wallet address naka. To sai mu shigo cikin MetaMask namu. To mun shigo cikin MetaMask, na farko dai mutum ya tabbatar da network din yana kan BNB Smart Chain ɗin nan. Mutum ya tabbatar da yana kan shi. To sai mutum sai ya zo sai ya duba. To abinda mutum zai yi a nan wurin, akwai adding contract address da mutum zai yi kafin ya ga coins nashi. So abinda kawai za ka yi shine mutum zai danna wannan nan wurin import tokens ɗin nan. Mutum yana dannawa zai buɗe mishi page na farko kenan. Sai mutum sai ya zo ya danna wannan custom token ɗin nan. Yana dannawa zai buɗe mishi inda zai saka wannan contract address ɗin. So a nan wurin za ka saka contract address wanda na ce a ƙasan bidiyon nan zan saka, mutane sai su ɗauka su yi amfani da shi. To abun zai zamto kamar haka ne. Ga contract address ɗin a nan, kana sakawa nan wurin su da kansu za su cika. Nan za ka ga ya saka maka VX BX kai nan, nan kuma zai saka maka 18. Kana saka wannan contract address nan wurin su da kansu za su cika ta maka wannan bayanan. In mutum ya ga wannan bayanan ba su saka shi daidai irin wannan ba, to contract address ba daidai ba ne. Don haka zan saka shi a ƙasan bidiyon nan sai mutane su ɗauka su yi amfani da shi. So mutum yana importing nashi, yana gamawa sai ya danna wannan import ɗin. Kana danna import zai dawo da kai. Za ku ga gashi nan ya mana adding na Bitcoin BX namu wadda da bamu da shi a cikin MetaMask namu. Gashi nan ya mana adding. A ƙasan nan kuma za ka ga balance naka na coins inda suka sake maka 40%. To yadda ake duba balance kenan na wato ainihin Bitcoin BX. Sai kowa ya ƙoƙari ya yi. Mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya yi like na bidiyoyin mu kuma ya yi share nasu saboda wasu masu samu. Sannan kar ya manta ya danna ƙararrawa domin akwai zafafan bidiyoyi da suna nan suna biyo baya. Za mu yi su kamar na su Revive, akwai bidiyo da zai zo da kuma shi ma kansa mining OpenX, shi ma bidiyoyi zai zo, suna nan kala kala har da na Sidra duka za su zo. Da haka kar mu bar mutum a baya. Sannan masu tambayoyi da neman ƙarin bayani, mu haɗu a comment section.